Da majalisi a wannan wuri mai albarka.
Na'am. Yanzu yana kan ɗauka ne.
Mun danganci martaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da bayani akan falala na hidima ga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah yanzu za mu gabatar da shi. Muna buƙatar mutane a samu nutsuwa, na nesa su ƙara matsowa kusa, na kusa kuma su samu nutsuwa, saboda za a faɗa mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah zai mana majalisi gwargwadon abin da ya samu. Daga nan kuma za a ƙara ci gaba da ɗaura sha'irai a wannan farfajiya zuwa gwargwadon abin da lokaci ya bamu, sai kuma mu yi addu'a mu tashi, sai lokacin da Allah ya ƙara da mu abin da ya halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan malami, ina mai daɗa tabbatar muku, zai gamsar da ku a cikin lamari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk mai buƙatar gayyatansa zuwa maulidinsa ko wani majalisin da aka haɗa kusan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai da girman kai, duk tarin karatunsa haka yake shiga lungu da saƙo ya faɗakar domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai di Malam Suleiman ai mana kuwa, bismillah, fili domin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، حضرا شعراء الإسلام، على رأسهم سيد يوسف شريف da sauran sadatunmu da suke wannan gwaje, ina mana sallama kamar yadda aka saba: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, ina sake taya mu murna da Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wannan rana ta maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda aka sani, shi maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya yuyuwa sai ga wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama babu mai kinsa sai makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu wa arda. Koda kafin in kawo bayanin Hassan ibn Sabit, ina so in tabbatar mana cewa kowanne mutum a duniyan nan in kaga ana son shi, to yana da wani abu ne dalilin da yasa ake son shi. Yana da wani abu wanda dan wannan abun ake son sa. Wani yana son mutum ne don kyansa, wani yana son mutum don kuɗinsa, wani yana son mutum don addininsa, wani yana son mutum don darajarsa, wani yana son mutum don iliminsa, wani yana son mutum don ɗaukakarsa, don nasabarsa, don asalinsa, ire-iren wannan da yawa. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani abun da za ka so ɗan adam dan shi, to Allah ya tattara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan abun. Shi ne yayi zana ba sa son mu faɗa. Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu wa arda sahabi ne na manzon Allah, kuma sha'iri ne, memba ne na shu'ara'ul Islam radiyallahu anhu. Yana cewa, yake cewa a wata kasidarsa, yana cewa: wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talid nisa'u, khuliqta mubarra'an, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yana yabon manzon Allah, yake cewa: ya manzon Allah, idan dai kyautatawa ne, ya manzon Allah, ni idan nan nawa bai taba ganin ɗan adam irin ka ba. Yace idan kuma bayani ne na kyau, Ya manzon Allah, kamar dai kai mata kan ƙarya suke su aifo shi, su aifo kaman kai, wallahi ba su isa ba. Yace domin kai manzon Allah kulikta mubarra'an min kulli aibin, kai ba an halicce ka ne, halittar da aka yi maka an kuɓutar da kai daga kowanne aibi. Duk wata sura ko wata sifa ko wani alama na naƙasu wa kai, ya manzon Allah, an barrantar da kai. Yace kai ka annaka kulikta kama ta sha'u, kai manzon Allah kaman ma kai yadda kake so haka Allah yi ka. Kaman kai ne kace wa Allah ga yanda za ka yi nan, nan ga yan hannun nan ga yanda za ka yi shi, bakin nan ga yanda za ka yi shi, hancin nan ga yanda za ka yi shi. Yace kaman yanda kake so haka Allah ya yi ka. Ana fahimta ko? To saboda haka iya wannan baitukan kadai in muka lura za mu gano cewa girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin kwakwalwan mutum ta tuno yaya yake, bare har ya gane yaya kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum, wane mutum wannan! Sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ne ya ce a yi umarni da a yi farin ciki da aihuwarsa. Ana fahimta ai ko? Allah shi ne ya ba da umarni a yi farin ciki da samun manzan Allah. Don Allah, menene maulidi jama'a? Ba farin ciki da samun manzan Allah ba? To Allah ne ya yi umarni. Sabanin wani mutum daga cikin wayansu alfiraku dalla wanda ya fito yana shaida wa duniya wai su ba sa maulidi, wai abun da ya sa ba sa maulidi, wai ai ba a faɗa a ƙur'ani a yi maulidi ba, wai wannan shi ne ya sa ba sa maulidi. To mu ko bari mu gaya maka inda aka faɗi a yi maulidi a ƙur'ani, da kai da mabiyanka su gane cewa kai fankololo ne, baka san ƙur'ani ba. Duk wanda ya ce a ƙur'ani ba inda aka ce a yi maulidi, sunan shi fankololo. Eh, cikinsa ba an san fankololo ai, kamar ka ɓare gyaɗa ka cire abin cikin sai ka yadda bawon, ya zama bawo kenan. Nassin ƙur'ani ne ya faɗa. Ƙur'ani shi yake fassara kansa. Daga cikin mu'jiza ta ƙur'ani akan sauran littafai, shi alƙur'ani shi yake fassara kansa. Saboda haka duk wanda ya zo ya ma ƙur'ani wani fassara wanda ba yadda shi ƙur'ani ya fassara kansa ba, duk malamai za su gane cewa ya yi son zuciya. Nassin ƙur'ani ne ya faɗa, yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Ya manzan Allah, ga ya ma mutanen duk duniya gaba ɗaya, da falalan Allah da rahamar Allah da su za ku yi farin ciki. Abu biyun nan da su za ku yi farin ciki. Me ne maulidi? Farin ciki. Ma'ana idan kun samu ilimi ku yi farin ciki, idan kun samu manzan Allah ku yi farin ciki. Domin Abdullahi ibn Abbas a riwayan da Abu Shaykh ya yi, sannan Imam As-Suyuti ya kawo a cikin Ad-Durrul Mansur, ya ce Abdullahi ibn Abbas ya ce falalan Allah a wannan ayan da ya ce falalan Allah ana nufin ilimi, sannan kuma rahamar Allah ya ce manzan Allah shi ne rahamar Allah. Saboda haka Allah ya ce da abu biyun nan ne za ku yi farin ciki, ku tara jama'a ku yi murna ku yi farin ciki. Abin da kuma ya tabbatar da cewa rahamar Allah ita ce manzan Allah, sai mu koma suratul anbiya inda Allah ya ce me wa ma arsalnaka aha qali sami illa rahmatan lil alamin. Ya manzan Allah, ba mu aiko ka ba fa sai dan ka zama rahama ga talikai. Ayan tana tabbatar wa mutane manzan Allah shine rahaman duniya da lahira baki ɗaya. Ko an gane? Don Allah, mun ciro maulidi a Qur'ani ko ba mu ciro ba? Eh, nassi ya tabbatar da maulidi ko bai tabbatar ba? Yanzu wanda ya ce babu, wanda ya ce babu a Qur'ani ya tabbatar da cewa bai san Qur'ani ba ko? Hadisai kuma in muka ce za mu kawo su a nan wajen sai mu kwana.
Abin da ya fi ba da mamaki, hujja ta biyu, bayan ya ce babu a Ƙur'ani, ya sake cewa wai su abun da ya sa ba sa maulidi, bayan babu a Ƙur'ani, wai Annabi bai yi ba. Allah, daga yau kullum ina faɗa, duk wanda ya ce ma kaza haramun ne, amma hujjansa Annabi bai yi ba, dan Allah ka ɗauke sa ɗan wasan kwaikwayo, dan ba malami ba ne. Domin malami ba zai kafa hujja da Annabi bai yi ba ya haramta abu. Ana fahimta? Annabi bai yi ba baya haramta abu. Abubuwa nawa kake yi wanda Manzon Allah bai yi ba? Allah shiga bata malam. Ana fahimta ai? Zan ba da misali. A cikin addinin Musulunci akwai abubuwa da yawa wanda mun sawo su a cikin addinin mu, muna yin su da mu da 'ya'yanmu da danginmu ga baki ɗaya, kuma mun ɗauke su addini, kuma muna yin su, kuma in mun yi muna samun lada. Kuma wallahi tallahi Manzon Allah bai yi ba.
Da hannu suke ɗaukar fim lokacin.
Kuma sahabbansa ba su yi ba.
Kana tsaye sai ka mutu baka sani.
Zan ba da misali. Tafsirin Qur'ani a Ramadan, tafsirin Qur'ani a Ramadan, malami ya zauna a nan ma ya ja baki, wallahi azim Manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Amma wannan abun haramun ne? Ba haramun ba ne, domin abu ne mai kyau. Ko da Manzon Allah bai yi abu ba, in mai kyau ne, to in kai za ka samu lada. Ana fahimta ai ko? Na biyu shine jam'in sallan tahajjud. Jam'in, ba sallan tahajjud din ba, jam'in ta wanda muna yi, ɗan Izala ma suna yi, sun da suka ce Annabi ne bai yi maulidi ba, shi yasa ba sa yi jam'in sallan tahajjud. Manzo Allah bai yi jam'in sallan tahajjud, sahabbai khulafa'ur rashidin ba su yi ba. Saboda haka ka taba jin mun ce bai da kyau? Eh, da Allah jama'a, jam'in sallan tahajjud, na yi tahaddi duk wanda yake da wani malami wanda ya ji ya kasaita ilimi, ya je ya gaya masa ya kawo mana hujja inda Manzon Allah ya yi jam'in sallan tahajjud. Ayan da ta zo ta ce wa minan laili fatahajjad nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, tana magana ne akan sallan da Manzon Allah yake yi a cikin dare shi kadai. Tahajjud na Manzon Allah wanda shi yake yi shi kadai, amma bai taba yin jam'in ta ba. In kuma akwai malamin da yake da wata riwaya ko da'ifiya ce, ya kawo mana. To amma kun taba jin mutanen nan suna raddi akan jam'in sallan tahajjud? Har yi suke yi fa, har yi suke yi. Amma maulidin Manzon Allah, saboda a cikin maulidin Manzon Allah ana yaba Manzon Allah, ana girmama Manzon Allah, ana yi mai salati, ana karanta tarihin rayuwar Manzon Allah don mu samu abun da za mu yi koyi da shi. Wannan abun yana gadar wa yara masu tasowa soyayyar Manzon Allah. Ko? To su ko ba sa son Manzon Allah, ba sa son a so shi. Sai su ce maka ai wannan abun bid'a ne, ba ya da kyau. In sun rena ka, sai su ce maka babu, ai Annabi bai yi ba ko babu a Qur'ani. Kai kuma in wawa ne sai ka yadda ka ce ai bid'a ne wannan abun, Annabi bai yi ba, kaza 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 kaza. Wa ya gaya maka? Na ga ma wani wai a social media yana ta cika baki, yana cewa wai watan maulidi ya kama, wai watan iskanci ya kama, watan fasikanci, watan abun da yana ta miyagun maganganu. Sai na ce Allah sarki, na masa comment, na ce masa ku a wajen ku, ku da yake ku ba Manzon Allah kuke so ba, idan watan maulidi ya kama sai ku rinka yin haka. Mu kuma tun da Manzon Allah muke so, in watan maulidi ya kama ko ba mu da kuɗi sai mun ci bashi mun yi maulidi. A cikin maulidin a karanta Qur'ani, a karanta yabon Manzon Allah, a karanta kasidu na yabon Manzon Allah, a karanta tarihin Manzon Allah, rayuwar Manzon Allah, haƙurin Manzon Allah, kyautar Manzon Allah, yafiyar Manzon Manzon Allah, a abubuwan manzon Allah, makanar shi, girman kadarinsa, ya ya zauna da iyalansa, ya ya zauna da sahabbansa, ya ya zauna da makwabtansa musulmai, ya ya zauna da makwabtansa wanda ba musulmai ba, ya ya mu'amalanci mai akwai, ya ya mu'amalanci wanda bai da akwai. Don me? Domin manzon Allah ya mana tajalli a nau'in rayuwar mu kaf don mu yi koyi shi. Allah ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira." Hakika akwai abun koyi a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wanda zai yi koyi, wanda ya zama cewa yana ƙaunar wato sakamakon Allah na lahira, kuma yana ƙaunar wa ya ambaci Allah da yawa. Ma'ana kenan wannan ayar ta nuna ashe sai masoyin manzon Allah ne ke koyi da manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana a nau'i, kowace irin nau'i na rayuwar mu, don mu yi koyi da shi. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya fara da'awa, aka kafa daular musulunci, ya mana tajalli a kowanne nau'i na rayuwar mu. Na farko da ya zo shine limami, bayan shine limami shine sarki, bayan shine sarki shine alkali, shine hakimi, shine shugaban majalisar dattawa, shine shugaban majalisar shura, shine abokin shawara, shine mai bada shawara, shine sirkin da ya bada yassa, shine sirkin da aka bashi ya aura, shine wanda ya yi makwabtaka da musulmi, ya yi makwabtaka da wanda ba musulmi ba, aka mai laifi ya yafe. Duka wannan abubuwan na rayuwarmu wanda muke rayuwa, manzon Allah ya yi tajalli a cikin rayuwarmu. Don me? Don mu kalla mu gane ya za mu yi koyi da shi. Misali, lokacin da ka tsinci kanka a sarki, sai ka tuna lokacin da manzon Allah yake ya zo mana a sarki, ya yi hukunci. Lokacin da ka tsinci kanka a alkali, yaya manzon Allah yake hukunci? Shi ne abin da za ka yi la'akari da shi. Lokacin da ka tsinci kanka da ba ka da mata, sai ka duba, to da can kafin manzon Allah ya yi aure, yaya rayuwarsa take? Lokacin da ka yi aure, sai ka duba ka ga ya manzon Allah ya mu'amalanci matarsa Sayyida Khadija lokacin da suke tare shi da ita. Ke ma mace, ki duba ki ga yaya ta mu'amalance shi. Lokacin da ka ƙara aure, yaya manzon Allah ya gudanar da adalci a tsakanin iyalansa? Kai ma sai ka ɗauka. Lokacin da ka samu kuɗaɗe, ka duba manzon Allah in aka masa kuɗaɗe, yaya yake mu'amalanta, yaya yake yi da su? In ka shiga halin baka da, lokacin da manzon Allah kuɗi ya yanke masa bai da, yayayi? Kaga ashe rayuwar manzon Allah kaf abun koyi ne a wajenmu. To wannan abubuwa su ne ake karantawa a wajen maulidi. Don Allah, don Annabi, bayan su akwai abun da ake karantawa a wajen maulidi? Jama'a, akwai wanda ya ji ana karanta wani abu bayan wannan tarihin rayuwar manzon Allah, yabon manzon Allah, karatun Alkur'ani, salati wa manzon Allah, zikirin Allah? Akwai wani abu da ake a wajen maulidi bayan wayannan? Jama'a, Allah, in akwai wanda ya taba ganin wani maulidi wanda aka yi abun da ba wannan ba, dan Allah ya daga mana hannu nan. Don Allah. Saboda haka babu sai wayannan. To abun da muke tambaya ga masu zagin maulidi, munkirai, wai cikin abu biyar ɗin nan wanne ne bai da kyau wanda zai haramta maulidi? Karanta rayuwar manzon Allah don a yi koyi da shi, a sa wa yara son manzon Allah, shi ne bai da kyau saboda ba kwa son manzon Allah? Ko karanta Qur'ani, ko zikirin Allah, ko yabon manzon Allah, wanda an yabi manzon Allah, an yabe shi, an yabe shi, har ya ɗauke kyauta ya bayar, har ya ɗauke kyauta ya bayar. Hassan ibn Sabit ya yabi manzon Allah, ya yabi manzon Allah, ya yabi manzon Allah, da ƙarshe ya ga kai duk abin da ya faɗa a manzon Allah ya rage, sai ya ce: "Ma in madahtu Muhammadan bi maqalati, lakin madahtu maqalati bi Muhammadi." Ya ce: "Wallahi ni yau kam yabon ne da na yi, kam yabon da na manzon Allah, ba ni na yabe shi ba. Sunan shi da ya shigo cikin yabona, wannan sunan shi ne ya yabi yabona."
Saboda haka ashe kai mai yabon manzan Allah, ba manzan Allah ka taimaka ba. In ka yabi manzan Allah, kanka ka taimaka, kanka ka taimaka. A Ibn al-Farud ya ce: wa ala tafannudi wasifihi li husnihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafu. Yace a bisa ga tafannun na siffanta siffofin manzon Allah, ɓangaren darajar shi, nasabansa, asalinsa, adalcinsa, mutuncinsa, adalansa, karamansa, duka wannan, ya ce wallahi masu siffantawa za su yi ta siffantawa, amma zamani zai kare, a cikin manzon Allah akwai inda ba su iso ba barin da su siffanta. Shi yasa wani daga cikin malaman shu'ara'ul jahiliya, ashabul mu'allaka, ya zo ya ajiye wa mutane wani question, aka rasa wanda zai ba da amsarsa, sai da Shehu Ibrahim ya zo, sai da oga kwata-kwata ya zo, cewa ya yi: hal gadara shu'ara'u min mutaraddimin amma hal arafta dara ba da tawahumi? Ya ce wai da ya zo shi a zamaninsa ya ga mawaƙa yanda suka yabi manzan, suka yabi matansu, wasu 'yan matansu, wasu sarakunansu, wasu giya suka yaba, wasu tsuntsaye, komi ba abun da ba yaba ba. Ya ce to shi wai yanzu mawaka akwai wani fili da suka bari na a yabi wani abu wanda ba su yaba ba? Kowanne abu sun yaba, har sun kure yabo, har sun kai shi inda bai kai ba. Kowa in ya zo ya duba sai ya ga haka. Shehu Ibrahim da ya zo kan wannan baitin sai ya ce: walakin nahu qad ghadaru mutaraddama. Ya ce wallahi akwai abun da suka bari, manzala har yanzu akwai abun da ba su faɗa ba. To kaga irin wannan abubuwa na girmama manzon Allah da soyayyarsa da karrama manzon Allah da nuna girmansa da fifikonsa, wannan abun shi ne wa'annan wulatin ba sa son a faɗa. Mu kuma wallahi sai mun faɗa, tunda Allah shi ya faɗa, ya bibita manzon Allah, ya karrama shi akan komi, akan kowa, sallallahu alaihi wasallam. Hadisai da yawa, hadisai da yawa sun zo wanda suka nuna Maulidin Manzon Allah karara. Shi dama Ubangiji a sunnar shi ya wajabta mana mukarrama filin da aka haifi annabi, wajen da aka haifi annabi fa, ba wai shi annabin ba, wajen da aka haife shi. Ana fahimta ai? Shi yasa Madina ta fi ko'ina. Shehu Ibrahim ya ce: madinatu khairul khalqi taibatu a'zamu bilada ilahi alamin wa afkamu. Ba haka ba ne? Wala sai Abubakar Basulube ya ce: bihi taibatun tabat wa fuddila qadruha. Hadisin da ya tabbatar da wannan shine Al-Bazzar. Ina na san wannan malamin bai da Musnad da Al-Bazzar, bai san sa ba, da At-Tabarani, Abul Qasim At-Tabarani, dukkaninsu suna ruwayan wani hadisi wanda wannan hadisin Al-Haisami ya kawo shi a cikin Majma'u Zawaid, yace rijaluhu rijalun sahih, yace mazajen da suka ruwaici hadisin mazaje ne ingantattu, saboda haka ba wanda ya isa ya rauna hadisin ba, ko da malaman su na Makka ne ba su isa su rauna wannan hadisin. Sannan Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari da ya kawo hadisin bai ce komi akan isnadin hadisin ba, dan kuma duk abin da kaga Alhafiz Ibn Hajar bai sawa alƙalami ba, a to bai da matsala ne. Abin da yake magana, ya ce lokacin da aka tafi Isra'i da Miraji da manzon Allah, da aka tafi Miraji, suna tafiya daren Isra'i, sai aka iso wani guri da ake ce mishi Baitu Laham. Manzon Allah ya ce, Jibrilu ya ce manzon Allah, ya Rasulallah, ɗaya sauko daga saman burakan nan. Ya sauko, ya ce yi sallah na fila raka'a biyu. Manzon Allah ya yi sallah na fila raka'a biyu a wajen. Bayan ya sallame, Jibrilu ya ce, ya manzon Allah, ka san Jibrilu in zai wa manzon Allah sai ya ce kalma ta girma, kamar kai ne zaka wa sarki magana zaka ce ran kai daɗe, girman kuje, sai ya karrama, ya isa zai yi magana da manzon Allah.
Sai da ya karrama manzon Allah, ya yi kalamai na ban girma wanda suke kumshe da karramawa da sharrafawa. Ya ce, ka san me yasa na ce ka yi sallah nafila raka'a biyu a nan? Ya ce, Jibrilu, ai sai ka gaya min. Ya ce, to nan gwajen aka haifi Annabi Isa. Annabi Isa ba, an haifi Annabi Isa a wajen, saboda haka ya zama dole a karrama wajen. In ji wa? In ji Jibrilu. Wa ya ba wa umarni ya karrama wajen? Manzan Allah. Ko ka ƙi ko ka so, manzan Allah a nan maulidin Annabi Isa yayi don murna da haihuwar Annabi Isa yayi. Don Allah jama'a, me ne wannan abu? Ba murna ba ne da karrama wajen? To dan Allah, idan nassi ya tabbatar da halaccin a karrama wajen da aka haifi Annabi Isa, ba Annabi Isa ba, to yaya karrama ranar aihuwar manzon Allah? Al'umma musulmi, abu na biyu shine malamai wanda ma in an ce malamai, malaman da malamai suka yadda da malantansu, ba la malaman da jahilai suka ɗaura su a kujerar ilimi ba. Su wayannan malaman, daga cikinsu akwai al-imamul muhaddithin. Waye wannan? Shine Alhafiz Ibnu Hajar al-Asqalani. Alhafiz Ibnu Hajar al-Asqalani, tun daga zamaninsa har yanzu ba a sake mutum irin shi ba a ɓangaren sa fa. Amma dan ka san fa akwai su Shehu Ibrahim fa, kar ka ji an ce yawwa, wannan ana maganan wancan ɓangaren ne. Don shi Shehu Ibrahim ba wai ko da ba wannan mawdu'in muke ba, za mu zo mu yi magana a kai. To Alhafiz Ibnu Hajar, na'am, Alhafiz Ibnu Hajar al-Asqalani abinda ya yi magana a kai ya ce, kai, kuma maganan nan ta zo daidai da raddi akan maganan wannan mutumin da ya ce maulidi wai koyi ne da mun yi koyi da Kirsimeti ne, saboda haka bai da kyau. To wa ya gaya mai yin haka haramun ne? Ga Yahudawa an yi koyi da su, kuma wanda ya yi manzon Allah. Ta Sahihul Bukhari, babu dan izalan da bai da Sahihul Bukhari ba. Don mu muna da tabbacin cewa duk abin da ya zo a Sahihul Bukhari sun yarda da shi. Ko da ko a cikin Sahihul Bukhari da zai yoyu misali a samu hadisin da ya tankisin darajar manzo Allah, to za su ɗauke shi su yi ta kafa hujja da su ba. Baka ga suke gutsure hadisi ba irin la tukhayyiruni bainal anbiya, su ce manzo Allah ya ce kada fifita shi annabawa, su kai gutsuro shi. Za mu zo mu yi magana akan hadisi. Ya ce manzon Allah ya zo Madina, ya samu Yahudawa suna azumin Ashura. Ya ce, don me kuke azumin Ashura? Suka ce ranan ne Allah ya tsiratar da Annabi Musa daga kaidin Fir'auna, shi yasa muke gode wa Allah don wannan ni'iman. Alhafiz, manzon Allah ya ce musu, manzon Allah a wajen sai ya ce wa sahabbansa, daga yanzu kuma za a kama azumi. Ya ce, nahnu aula minkum bi Musa, ai mu musulmai mu muka fi ku cancanta da mu gode wa Allah a bisa ga ni'imar da yawa Annabi Musa. To dan Allah, Alhafiz Ibn Hajar ya ce, to idan dai har hakan ya tabbatar da cewa za a gode wa Allah bisa ga ni'imar da yawa Annabi Musa na tsiratar da shi daga kaidin Fir'auna, to ya ni'imar Allah da samun Annabi Muhammadu, wanda babu wata ni'imar da ta kaita, ita ce an-ni'matul kubra. Ya ce to wannan zai ba mu fa'idan ya zama dole a yi murna da aihuwan manzon Allah, ko da munkirai ba sa so, ala ragami anufihim, ala ragami anufihim. Imamu Suyuti da ya zo aka tambaye shi wannan, an san dai Alhafizu Suyuti, ya ce ni ko na samu hujjan maulidi a hadisin da Albaihaqi yake ruwaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sa aka kawo masa abun yanka, ya yi wa kansa yanka, bayan kuma an yi mishi yankan suna.
Ba a sake yanka ragon suna, in ji wa? In ji Alhafizu Suyuti. Ya ce amma kuma ga manzo Allah ya sa an kawo masa abun yanka, ya yanka. Ya ce wannan ya ba da tabbacin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi haka ne don me? Domin godewa Allah bisa ga tabbatar da shi rahmatan lil alamin. Allah ana fahimta wannan? Sannan malamai irin su Alhafizu Sakhawi, su al-Imamul Qurra Ibn al-Jazari, su Alhafiz Abu Shama da makamantansu da yawa, duka sun ba da halaccin maulidi. Sai yanzu don wani tsagera ya zo ya isa ya haramta abinda Allah bai haramta ba? Ai babu wanda ya isa ya haramta abinda Allah bai haramta ba, haka kuma babu wanda ya isa ya halatta abinda Allah bai halatta ba. Wannan a taƙaice ke. Saboda haka yanzu sai mu hau kan maudu'inmu na ya muke da time. Sai mu hau kan maudu'inmu na faɗin darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kafin na, akwai wani hadisi guda ɗaya da zan kawo mana wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, a cikin Kitabun Nikah, mursalan, wanda bayan Imamul Bukhari ba shi kadai ya rawaita hadisin ba. Alhafiz Ibnu Kathir ya kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya, sannan Alhafiz al-Baghawi ya kawo shi a cikin Sharhu Sunna, sannan a malamai da yawa, Ibnu Hajar al-Asqalani ya tattauna akan wannan hadisin a gurare da yawa. Abin da yake magana, na tabbata ne babu dan musulmin da bai san Abu Lahab ba ko? Abu Lahab, Abu Lahab ne ba dan musulmin da bai san sa ba. La'anatullahi alaihi, in ji wani anan ya faɗa. To Abu Lahab ɗin nan, nassin Qur'ani ya sauka, sura su kutum aka saukar akan Abu Lahab. Allah ya ce mai tabbat yada mai Abi Lahabin wata ko har ƙarshen suran nan Allah yana tabbatar da cewa shi Abu Lahab ɗin nan ɗan wuta ne. Tun yana raye Ubangiji ya tabbatar da cewa ɗan wuta ne. Amma sai ga Abbas ɗan uwansa ya ga Abu Lahab a ru'ya, da ya gansa ya ce masa: "Ma fa'ala Allahu bika? Me Allah ya yi da kai?" Ya ce: "Wallahi Ubangiji yana ɗan ɗasa mini azaba bisa ga cutar da manzon Allah da na yi." Ya ce: "Amma duk ranar Litinin Allah yana sassauta mini azaba, ana bani nono ina sha ta tsakanin yatsuna. Wai saboda ran da aka haifi manzon Allah, wannan bai wannan tawa da ake cewa Suwaiba ta zo ta min albishir, ta ce min ɗan ɗan uwana Abdullahi an ya samu ya an haife sa. Ni ko na ji murnan ɗan uwana ya samu karuwa, sai na ce na yamta ta." Kaga yayi maulidi kenan. An fahimci maulidi shahidin Abu Lahab ya yi kenan. To wannan dalilin ne aka ce sai ake sassauta mai azaba. To wannan hadisin idan sun ce mursal ne, ai dole ya zama karɓaɓɓe a wajensu, tunda Bukhari ne ya kawo shi. Sannan malaman hadisi, ɗaliban hadisi duka sun san tsakanin bambancin istidlali tsakanin hadisi wanda yake magana akan falala da kuma wanda yake magana akan alhalal wal haram. Saboda haka ta kowane fiska dole a karbe shi, domin malaman duniya na musulunci sun karbi hadisin. To shine Alhafiz Ibnu Nasir ad-Dimashqi sai yake faɗin wata magana, sai yake cewa, yayi wasu baituka guda uku, yace: "Idza kana hadha kafiran jaa dhammuhu, fatabbat yada fil jahimi mukhallada, ata annahu fi yawmi ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada, fama zannu bil abdi alladhi asha umrahu aw tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida." Yace: "Idan kana hadha kafiran jaa dhammuhu, fatabbat yadahu fil jahim mukhallada." Idan har ya zama wannan kafirin wanda tabbar yada ta zo tana zamban shi, tana tabbatar da cewa shi dan wuta ne, Ya zama kafiri, ko ba haka ba? To aiko labari ya zo akan cewa shi wannan mutumin ɗin de wanda aka sauka da tabbar da a kansa, shi Abu Lahab ɗin, ya zo ay yukaffafu anhu lisururi bi Ahmad fi yawm isnani da'iman, yukaffafu anhu bi sururi bi Ahmad, lisururi bi Ahmad. Duk ranar Litinin ana sassauta masa azaba don farin ciki da aihuwan manzon Allah. Sai ce fama zannu, me kake zato, bil abdul ladhi asha umrahu aw tula umrahu, da bawan da ya rayu tsawon rayuwarsa bi Ahmad masruran wa mata muwahhida, yana farin ciki da maulidin manzon Allah duk shekara, kuma ya mutu yana da imani, yana da tauhidi. Ya ce wallahi wallahi dan aljanna, dan aljanna. Ma alhamdulillahi, mu dai muna gode wa Allah da ya yi mu mu musulmai masu son manzon Allah. Su kuma wayancan wanda ba sa son manzon Allah, wanda suka fifita Ibnu Taymiyya akan manzon Allah, to su je, lana a'maluna wa lakum a'malukum, la hujjata bainana wa bainakum. Ku je ku yi aikin ku, ku yi ta rena manzon Allah, mu ba za mu rena ba. Mu muna son manzon Allah, muna neman taimakonsa, muna bukatansa, shine abun alfaharinmu, shine gatanmu. Akwai wani hadisi muttafaqun alaihi. Akwai wani hadisi.
Injiniya. Daga can ne.
Akwai wani hadisi muttafaqun alaihi. Wannan hadisin manzon Allah yana faɗa, yace utitu khamsan lam yutahunna min al-anbiya'i qabli, nusirtu bir-ru'bi masirata shahrin, wa tu'ilat li al-ardu masjidan wa tahura, ayyuma rajulun min ummati adrakathu as-salah falyusalli, wa bu'istu ila an-nasi kafatan, وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس عامة، وأهلت لي المغنم أو غنائم، وأوتيت الشفاعة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Manzo Allah ya ce an bani abubuwa biyar, wanda abu biyar ɗin nan ba annabin da ya same su. Ya ce na farko shine an taimake ni da tsoro tun tafiya da wata ɗaya. Ma'anarsa, idan zan je in yaƙi gari, to tun saura wata ɗaya in je in yaƙe su, Allah zai musu ruwan tufa da tsoro, su ta tsorata. Ka san ko faɗa za ka yi da mutum da ya tsorata, ka yi nasara. Yace sannan ni an sanya mini ƙasa masallaci ce, ƙasa masallaci ce, ko ina sallah ta kama mutum daga
In yankin ma yana yi.
Amma ba zai watse ba ko?
Ba zai watse ba.
Akwai inda za ka sake 'yan baya su gani ko?
Eh, sosai ma. Yace wa